Dahikat, to sai ta yi haila. Kun san Larabci na faɗa, Larabci wuya yake da shi. Larabci na da wuya, balantana a ce kai Bahaushe kana wannan. Fa dahikat, kaga dariya ce ko? Addahiku dariya ko? To fa dahikat alhaidu, ka gani ko? Sai ta yi haila. Kaga nan kai tsaye ne da lokacin suka wata bishara za ta sami ɗa Ishaqa, tana tsaye, to nan kai tsaye sai ta sami menene? Haila ta zo mata. Ka duba har tsawon shi daman wannan shi yake nuna maka cewa duk mace da ba ta samun haila baiwa ta sami karuwa. To lokacin da ta sami haila, to shine sai ta sami ainihin juna biyu na Ishaqa. To shi kuma Ishaqa shine baban Annabi Yaqub, wanda ke jin cewa baban sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Inan kaga wannan duka insha Allah ana samun kuskure, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana, Allah ya kawo mana gyara. Sannan ainihin ƙarƙashin fassara ta waccan, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah subhanahu wa ta'ala ce na sanya ku al'umma ta tsakiya don ku zamanto shaida akan mutane, wa yakunu rasula, sannan shi kuma manzo ya zamanto alaikum shahida, mai shaida a gare ku. A wannan dangane da ainihin wannan aya saukata, ya kulu ta'ala: inna ma hawalnakum ala qiblati Ibrahim, mun sanya ku akan ainihin ku juya akan alƙibla ta Ibrahim alaihi salatu wasalam, wa ikhtarnaha lakum, wadda zaba gare ku, linaj'alakum khiyaran umma, don mu sa ku zaɓaɓɓen al'umma, litakunu yawmal qiyamati shuhada ala al'umma, don ku zama tuma shaidu akan kowane al'ummomi ma da yawan suka wuce. La'anna jami'al mu'tarifuna lakum bil fadli, domin ya zama to duka wanda sun ka wuce ainihin ku ne wanda suka fi su ko ka fi su fifi ko al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan da muka makaranta aya muna ce muna Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kaga wannan ya tabbata kenan, ga ma ainihin bayani ya zo cewa da ku ne wanda kowa falala, kuka yi kowa fifiko, wasaɗan kuka zamanto na tsakiya. A hahuna anan khiyar, abin da aka cewa wasaɗan zaɓaɓɓun mutane, al'umman Muhammadu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kama yuqalu al-Quraishi wasat al-arabi, kamar da ake cewa Laraba su ne tsaka tsakiya na ainihin menene na Larabawa, nasaban, ɓangaren nasaba. Na wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasatan fi qaumihi, manzon sa kace shine na mafi adalci ga mutanensa, ai ashrafahum, wanda ya fi su ɗauka nasaban da nasaba. Wa minhum salatul wusta, daga wannan ne aka ambaci salatul wusta allati hiya al-afdalus salati, ita ce wadda ta fi kowace sallah. Salatul wusta ita ce sallah ta tsakiya kenan. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nas. Allah ya sanya ku zama mutane na tsakiya kenan, masu adalci, don saboda ku zama masu shaida akan mutanen da suka wuce na gaba. Kenan Allah ya ce ku masu adalci ne, to me yasa ba ma yin adalci? Ya kamata mu zama to menene? Masu adalci. Na'am. Na allati hiya al-afdal salati, ya ce sallah al-wusta ita ce sallah ta tsakiya, wa hiya al-asr, ita ce sallah asar, ba man tantama akai, kama sabbata, kamar yadda ya tabbata fi sahahi wa ghayriha, abin da ya tabbata ingantattu hadisai. Wa lamma ja'ala Allahu hadhihi al-ummata al-wasta, lokacin da aka sanya waɗannan mutane na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne na tsakiya, khassaha, ya keɓance su bi akmal shara'i, da ainihin cika shari'a, wa aqwami manahij, da tsayuwa akan ainihin duka shari'o'i, wa audahi, da haskakawa mazahibi waɗanda suke na mazhabobi, kama kala ta'ala: wa huwa jtabakum, ya ce Allah shine ya zaɓe ku, Annabi Ibrahim ya zaɓa muna, wa ma ja'ala alaikum fi dini min kharaj, Allah ce ban sanya ainihin kunci a cikin addini ba, millata abikum, shine addinin babanku Annabi Ibrahima, wa huwa musammakum muslimina, shi wanda shine ya zana mana suna na musulmi, min qabla, tun gabanin haka. Wa fi haza, a cikin wannan, liyakuna rasul shahidan alaikum, domin manzo ya zama to mai shaida a gare ku, wa takunu shuhada wa annas, ku zama to shaida akan mutane. To ta ƙarƙashin haka hadisi ya zo wa an Abi Sa'id, ya zo daga baban Sa'id, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yud'a Nuha yawmal qiyamati, za a kira Allah subhanahu wa ta'ala zai kira Annabi Nuhu, Allah subhanahu wa ta'ala zai kira Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, fa yuqalu lahu, sai Allah ce masa: hal balagtu, shin ka isar da saƙon da muka ce ka isar ga mutanenka? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi Allah zai kira ce shin ka isar? Dan kowane Allah subhanahu wataala ya cewa wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin.
Allah zai tambayi manzannin da ya turo tun daga mala'ika Jibril hatta da manzanni wanda aka turo, sai an tambaye su. Sannan har yau kuma wani ku da aka isar kuma Allah tambaye ku shi an isar muku da wannan. Kaga sanadiyyar isar wannan, kaga ko bakin gidan wuta aka je, me ake cewa? Mai hukun gidan wuta me yake cewa? Alam ya'tikum nazir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? To su da kansu za su ba da amsa. Qalu bala qad ja'ana nazir, da mai gargaɗi ya zo mana. Kenan ba a taɓa wata al'umma wadda ainihin ba a aiko mata manzo ba. In kuma da an zo mata ba a zo aiko mata da manzo ba har tashin kiyama ya zo, Allah ba zai wasu azaba ba. Wa ma kunna mu'azzabina hatta nab'asa rasula. Ba mu taɓa aikowa azaba ga waɗansu mutane ba sai ma aiko musu manzo. Ko kai a nan da a ce baka taɓa jin wa'azi, baka taɓa jin komai ba, sai ka zo gaban Allah ka da hujja. Ani Allah ni ba wanda zai ce min kaza, ka da hujja akan wannan. To amma menene ka ji ka gani an ce ma Allah ya ce annabi ya ce baka yarda ba, to ran da duk za a shirin zuwa, to garan nan maganar baki ruhewa za a yi, sai a rufe baki. Al-yawma nakhtimu ala menene, ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksubun. A ran nan za a rufe baki, waɗanda za su ba da shaidar ka su ne hannuwa da ainihin idanuwa da kunnuwa da ƙafafuwa da farji da kuma da ciki, duk su shirin ba da amsa duk abin da ka yi su ne shirin ba da amsa. Kenan lokacin za a kira Annabi Nuhu, to a wani lokaci a ce masa, shin ka isar da abin da muka ce ma? Fa ya kulu, ya ce na'am Allah na isar. To shikenan fa yudu a qaumahu, sai a kira al'umma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, fa yuqalu lahum hal balagukum, shin an isar muku, Annabi Nuhu ya zo muku da sako? Fa yaqulu, sai ce a ma atana, wallahi mu Annabi Nuhu bai zo mana ba, bai ce mana komai ba. Ma atana min nazirin, ba wani mai raɗin da zo mana. Wa ma atana min ahadin, sai a ce ba a zo babu wanda zo guda mutum guda ɗaya. Fa yaqulu li Nuhu, sai a ce ga Nuhu, man yashhadu laka, wani ne zai ba da shaida akan ka? Yanzu mu mun ce ka isar da sako, ka ce ka isar. To ga al'ummarka ta ce baka isar ba. To kai Annabi Nuhu, wa a shaidar ka? Mu duba mu gani, wa a shaidar ka Annabi Nuhu? To shine sai ce man yashhadu laka, wa zai maka shaida? Fa yaqulu, Annabi Nuhu wa zai ce Muhammadu, Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shine zai ba da shaida, shine zai ba da shaida cewa na isa. Sannan wa ummatuhu, da al'ummarsa. To ina ne shaida take? Ya za a ba da shaida? Ga aya nan, ga sura nan daga baki da suratul Nuh. Inna ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tihim azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nazirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha ja'a la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. Kaga magana ta ƙare, magana ta ƙare.
Mara gaskiya. Gardama ta rabu.
Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su karanta wannan sura ta Annabi Nuhu. An ce ka ainihin yi ma mutane gargaɗi ko kafin wani yini ya zo wanda yake akwai azaba cikin mai raɗaɗi. Ya kira su, bayan ya kira su ya ce kai Allah ni fa na mutanen na kira su, amma sun ki, sai su sa hannu cikin kunnuwa suna daɗewa, suna daɗewa don su su ji, sannan su ɗauki tuwahi su dunkule don su su ji kira Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Annabi al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ba da shaida akan wannan. Kenan kaga ya fita. Kenan shi yasa waje alnakum ummatan wasatan, mun sanya ku mutane na tsakiya, litakunu shuhada ala nas, don ku zama to masu shaida akan mutane. Kenan kaga wannan ya nuna aya ta tabbata, ta tabbata da cewa da mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuntum khayra ummatin, kun kasance ku ne mafi khairi na al'umma. Dan saboda me? Ta'muruna bil ma'ruf, za ku kasance kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuna kuma hani kuma da abin da ke na mummuna. Kenan kaga fa qawlu wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, dan haka muka sanya kuma mutane tsakiya. Qala wal wasdu adlu, ku ne mutane masu adalci. Fatad'una fatashhaduna lahu bil balag, sai ku ba da shaida akan isarwar da yayi. Summa ashhadu alaikum, sannan a karɓi shaidar ku. Na'am. Wa an Abi Aswad annahu qala ataitu al madinata fawaffaqtuha wa qad waqa'a biha maradun Fahum yamutuna mautan zari'a. Fajalastu ila Umar bin Khattab famarartu bihi janazatu fa asniya ala sahibiha khairan faqal wajabat. Thumma marra ukhra fa asniya alaiha sharran faqala Umar wajabat. Faqala Abu Aswad ma wajabat ya amiral mu'minin? Qal qultu kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma muslim shahida lahu arba'atu bi khairin adkhalahu aljanna. Qala فقلنا والثلاث قال فقال والثلاثة قال فقلنا واثنان واثنان قال واثنان ثم لم نسأله عن واحد. Kaga wannan hadisi na Abi Aswad yake cewa mun zo garin Madina. To lokacin da mun zo garin Madina sai wani rashin lahiya kan mutane, mutane suna mutuwa, mutuwa irin wannan kuma ta zari'a. Sai muka zauna wurin Umar dan Khattab. Da muka zauna Umar dan Khattab sai aka biyo da wata gawa. Da aka biyo da gawa sai mutane suka ce ha, wannan mutumin alheri ne, wannan mutumin kirki ne. Sai Umar bin Khattab sai ce wajabat. Ɗai kenan, kenan ta wajaba a kansa. Muna fahimtar wannan ko? Sannan sai aka sake aka biyo da wata gawa ta biyu, sai aka ce ka wannan ai mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba, ba mutumin kirki ba ne wannan. Har yau dai kazalika sai ya ce wajabat. Sannan sai ƙala Abu Aswad, sai shi Abu Aswad yake cewa ma wajabat ya amirul mu'minin, menene yake sake cewa wajabat ya kai ainihin sarkin mu'minai? Ƙala ya ce qultu kama ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na faɗi wannan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sanadiyar menene? Ayyuma muslimin shahida lahu arba'at bi khairin adkhulul janna. Duk mutumin da mutum huɗu suka ba da shaida akan sa ta kirki bayan ya mutu aka ba da shaida sai a gaskiya wannan ba mu san shi lana aiki ba, wannan mutumin kirki ne, akwai aiki alheri, akwai kaza, akwai kaza, kula da mutane da sauransu. To kaga mutum huɗu suka ba da shaida aljanna zaka. Sai suka sake sun tambaye sa to mutum uku ha? Sai ce ƙwarai ko har da mutum uku su ma in ma suka ba da aiki shaida ƙwarai gare ka to shi ma wannan aljanna zaka. Sannan ya ce mutum biyu ha? Ya ce har da mutum biyu su ma aljanna zaka. To amma ba su yi tambaya akan mutum guda ɗaya ba. Don mutum guda ɗaya ta kai iya wa ɗanka na ko abokinka na ko babanka na, kaga ba a cewa mi a aikin wanda ya ce a wanda ya iska na ko ba haka na haifar yiwa ko. Amma mutum biyu suka ba da shaida uku huɗu a kanka to wannan kai da aljanna ne. Kenan shi yasa ake son ya zama to cewa da ana aikata alheri. Mutum ka zama to mai aikata alheri, kar ka zama to mai aikata sharri. Duk lokacin da ka zama to mai aikata sharri to fa in kan mutu fa abin da mutanen gidan bisa ban kasa suka ba da shaida shine za a yi amfani da shi cikin kabarinka. Duk shaida da aka ba da kai, kai mutumin kirki ne, wani a gaskiya an yi rashi, wani sa'ad da yake nan akwai kaza, akwai kaza na alheri, a ta ambata alheri gare ka, alhamdulillah. Amma bayan ka mutu sai a ce wane inda shi na nan ai da rawar gar aka wallahi ya yi kwa rawa. Ko a hito a ce waƙa gar aka inda shi na nan da ya yi kowa zuba kuɗi. Ko a ce inda wani shi nan da abin gar aka yi da shi ya tallabi abu kaza na sharrin. To haka wannan lala shaida kenan. To amma ina lahi da wani yana nan, wance wani da aka da ya taimaka mai, wani da bai da da ya bashi, wani akwai tausayi gare, wani akwai abin ka duba magani tabbas ya ce manzo Allah sama cewa ka shimfiɗa huska kama ga mutum ma kawai. Ya ce wannan shi ma karɗaɗɗen karan kansa ba ƙaramin alheri ba ne, sadaka ce. Ka shimfiɗa huska, ka yi murmushi da mutum, shi da aka ce sadaka ne. To balantana a ce ga wasu hannu ana mutum yin dogon hannu, ba wai a ce abin ga wurin sata ba, dogon hannu wurin ba da shi aka nufi. Alherai daban-daban mutum yana yi tsakanin yan uwa, tsakanin abokan zama da menene, mutum yana aikata alheri. To duk wannan ma da mutum ya sami wannan shaida to aljanna za shi. Dan saboda menene? Abin da ainihin aka shaide ku da shi bisa ban ƙasa to shi za a shaide ku da shi filin kiyama. Dan haka kowa ya ƙoƙari ya aikata alheri. Dan haka Allah subhanahu wataala yake cewa nan ga akwai kuma magana ta wannan da yake za mu cin wata aya can ta gaba, ranar mun fassara ta a gurguje dangane da ainihin akan fuskanta alƙibla, dan ayoyi sun zo masu ɗan yawa dangane da fuskanta alƙibla. Na'am, qad nara taqallub dan mun za mu yi mata saboda za mu tafsirin ta. Qad nara taqallub wajhika fis sama'i falnuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra wa innal ladzina utul kitaba La ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ya cikin cewa mun ga sa'ad da ya kai manzo Allah sama hake jujjuya fuskar ka zuwa sama. Kana jujjuya fuskar ka zuwa sama, to sai Allah ya ce ka juya fuskar ka akan alƙibla wanda ka yarda shi ka fuskar cikin ɗakin Ka'aba. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, kan mai da fuskanka masallacin ɗakin Ka'aba na harami. Wa haisu ma kuntum, duk inda ku kasance ke kuma al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa wallu wujuhakum shatara, kuma da fuskokin ku wannan ɓangaren ainihin ɗakin Ka'aba. Wa innal ladzina utul kitaba, domin su ma'abuta littafi kenan ainihin su Yahudawa ko Nasara, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun tabbatar da sun sani cewa da lalle gaskiya daga wurin Ubangiji take. Wa man Allahu bighafilin amma ta'malun, lalle Allah bai zama to mai rabkana ga abin da suke aikatawa ba na kin ainihin bin gaskiya wadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita. An Barra'i anna nabi sallallahu alaihi wasallam salla qiblatal bayt al-muqaddas, mun fassara wannan can baya shi ma, sittata ashhurun shahara aw 17 shahara, ya kasance yana fuskanta Baitul Muqaddas wata 15, wata 16 ko wata 17 zuwa shi Madina. Wa kana yu'jibuhu qiblatahu qibla al-bait, sai ainihin ana mamaki, sai hula sa ta mamaki, mu ma mamaki shina fuskantar Baitul Muqaddas. Wa annahu salla salatul asri, sai muna sallar la'asar, wa salla ma'ahu qaumu, sai wasu mutane suka yi sallah tare da shi. Fa kharaja rajulun, sai namiji ya fita, mimman kana yusalli ma'ahu, fa marra ala ahli al-masjidi wa hum raki'una, fa qala: ashhadu billahi laqad sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibla Makka, fadaru kama hum qibla al-bait. To shi lokacin da aka sauka da wannan aya ta ce wadda a fuskanci ainihin baitul ɗakin Ka'aba, to sai ya zo inda mutane ya tarar da su suna sallah masjidin Quba, sai ya tarar da mutane suna sallah, sai ce yanzu wallahi na tare da ni na shaidu wannan an saukar da aya an ce a dibi ɗakin Ka'aba. To suna cikin ruku'u, kai tsaye sai sun ka juya nan, kai tsaye suka juya suka fuskanci, don saboda mai tsananin biyayyar da'a ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye suka juya su a cikin ruku'i suka fuskanci ɗakin Ka'aba. Kenan kaga wannan shine riko da me riko da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan su Yahudawa abin da duk ba sa so a saukar da shari'a ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga suna hasara dangane da wannan. Za mu koma kan karatun da malamin karatu. Wala in atata allazina utul kitaba, wala in atata allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabu qiblatik, da dai za a zo ma ma'abuta littafi da kowace irin aya, ma tabu qiblatik, ba za su taɓa bin alƙibla kai akai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan su Yahudawa da Nasara duk wata aya da za a zo da ita ba za su taɓa yarda da ita ba, kuma ba za su taɓa bin alƙiblar da yake bi ba. Wa ma anta bi tabi'in qiblatahum, kai ma baka zama to mai bin alƙiblar su ba. Wa ma ba'aduhum bi tabi'in qiblati ba'd, ko wani sashi ya zama to yana ainihin fuskanta alƙiblar wani, bai yiwa. Wala in tabata awa'ahum, amma har in ka bi son ransu, min ba'da ma aka min al-ilmi, bayan ainihin ilimi ya zo kenan aya ta alqur'ani, an sauka maka aya akan wannan, an sauka maka alqur'ani, innaka idzal lamin zalimin, za a san bai san mutum ya aikata hakan ba. Da dai zaka bi son ransu, wa duk wanda ya bi son ransu daga cikin mu to ya zalunci kanshi, ya zama to azzalimi. Kenan manzo Allah sallama bai zama to mai biyar su ba, manzo sallama ba zai bi su ba. Yukhbiru ta'ala an kufr al-yahud, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba labari akan labarin Yahudawa wa inadihim wa mukhalifatihim, da akan saba da suke yi, ma ya arifunahu min sha'anin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga akan abin da sun ka sani na sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa annahu law qama alaihim kullu dalilin, da dai zai ba su kowace hujja ala sihhati akan ingancin ta, ma ja'ahum bihi lamma taba'u, ba zai zama to su zo mashi su bi shi ba, wa taraku ahwa'um, da kuma suka su bar sauran ba su bai barin sauran su, kama qala ta'ala: innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Waɗanda duk kalmar Ubangiji ta tabbata akan su ta azaba, to ba za su taɓa yin imani ba. Walau ja'at kullu ayatin, da dai kowace aya za ta zo, hatta ya rauna azaba ne, sai sun ga azaba ta zo musu. ولهذا قال ها هنا ولن إن آتيت الذين أوتوا الكتاب, da dai za a zo ma abuta littafi, bi kulli ayatin, da kowace aya, ma tabu qiblatak, ba za su taɓa bin alqibla ka ba. Wa qawluhu wa ma anta bi tabi'in qiblatahum, kai ma ba ka zama to masu bin alqiblar su ba. Ikhbaru an shiddatil mutaba'ati rasul, wannan ainihin shine ba labari akan tsananin biyayya ga manzon Allah sallama, lamma amarahu Allah, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ta'ala madaukakin sarki bihi, Wa annahu kama hum mustamsikuna bi ra'ayihim, kamar lokacin da su suka riko da ainihin ra'ayinsu, wa ahwa'ihim, bi sarransu, fa huwa aidan mustamsiku bi amrillah, shi kuma manzo Allah sama sai yi riko da umarnin Allah, wa da'ati, da kuma yin da'a, wa da yin da'a ga Allah, wacce ba mardatihi, da bin kuma yarda Allah. Wa annahu la yatabi ahwa'ahum, manzo Allah sama bai bin sauransu fi jami'i ahwalihi, ga dukkan halayensa. Wala kaunuhu mutawajjihan, ko kuma zama mai fuskanta ila baitul muqaddas, ya dibi baitul muqaddas, da kaunihi qiblat yahud, domin ta zama to alqibla ce ta Yahudawa. Wa inna ma zalika an amrillahi, wani umarnin Allah ne ta'ala madaukin sarki. Summa hazara ta'ala, sannan Allah ya tsoratar an muhalifatil haqqi, akan saba ma gaskiya, alladhi ya'lamuhu al-alimu, wadda malami zai sani, ila hawa, zuwa ga son rai. Kenan kaga me yau inda ake na yau, malamai suna bin son rayukansu. Yanzu misali, wani ya yi maka wani abu wanda ba daidai ba, sai kawai sai ka jawo aya ka ce ai da shi ne ake. Misali, sai ka jawo inda munafiqina fi darkil asfal minan nar, kuma kai kuma dan tsakanin matsalar ka tsakanin kai da shi, sai ka ce munafiki. Kaga wannan ka ja masa aya kana fasara akan, kaga wannan bai yi ba. Abin da za ka yi, ka yi fassara tsakaninka da Allah. In wa'azi ya zo kai, in ma ta kanka zai bi, duk wanda yi ya taho, ka yi tsakaninka da Allah. Amma kar kai dan bai son ranka ka jawo aya ka fassara akan wannan. To in ka diba a rayuwar yau, mafi yawa malamai son rai suke sawa, sai ka ce Yahudawa. Musamman irin rayuwa wadda ake a cikin irin ta Najeriya. Duk lokacin da wani malami ya sa manto, kai tsaye za ga ya ruwan ayoyi a kansa, sai ka ce dai tsaka faɗan shi na faɗan Annabi Musa da Fir'aun ne ake yi, kuma tsakankanin musulmi da musulmi. Wannan son rai ne na irin wannan ɗabi'a, irin ɗabi'a ce wanda Yahuda suke yi. Da haka bai dace ba. Duk abin da za ka yi, ka tsaya akan gaskiya. Kar ka bi son ranka dan wani ya ɓata maka rayuwa. Abin da za ka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ɓacin ransa bai taɓa faɗa akan shi nashi haƙƙin shi ba. Akan nasa haƙƙi da an ci haƙƙinsa bai taɓa wannan ba. Amma ka taɓi ainihin shari'a ta Allah, to a wani ranar za ka ga fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a ranar zai fusata. Amma in dai akan haƙƙinsa ne, bai taɓa faɗa a kansa ba. To an mu kuma yau akan haƙƙin ka ne kawai, dan an tsaye maka haƙƙin ka, sai ka ta jawo ayoyi da hadisai, ai abu kaza an ce wanda ya zalunci kaza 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 da sauransu. Kaga wannan bai dace ba. Ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi dan Allah. Dan haka wala in tabata awa'ahum, har in ka bi son ransu, min ba'd ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya zo maka, innaka idzan lamina zalimin, to za ka kasance cikin azalimai. Allazina atainahumul kitaba, su ne waɗanda ake zuba littafi, su ne kenan Yahudawa. Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzo Allah sallama kamar yadda sun kasan ƴaƴan cikunansu. Wa inna fariqan, amma sai dai wani ɓangare min daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, suna koyi gaskiya, wa hum ya'lamun, alhalin suna sani. Yahudawa kiyayya su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kasancewar da bai hita cikin kabilarsu ba. Amma mu duba mu gani lokacin da aka sauka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wahayi, har aka Allah subhanahu ta'ala ya turo musu mala'ika Jibril, ya zo da siffa ta mala'ika Jibril da fuka-fukansa kuɗin kusan 700. To a wannan lokacin ya shafe duk gabaki ɗaya sama, gabaki ɗaya duka ba a ganin ta. To a wannan lokacin da yake ce masa ikira, yayi karatu, ya ce ma ana da ƙarai. Har dai lokacin da ya ji tsoro daga kogon Hira ya zo gida, matarsa ta lulluɓe sa, take cewa ai Allah ba zai taɓa zamantowa mai irin taka rayuwa kai da ainihin kana sadar da zumunci, kana tsara amana, kana kaza kana kaza na alheri, ta yabansa akan wannan, Allah ba zai taɓa tsoratar da kai ba. Shi ne sai ta tashi ta yi tafiya, ta zo inda wani malami ne na ainihin cikin Yahuda yake. Lokacin da ta zo ta yi ta ce ai kaji kaji ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa ga mijina, ga abin da yake faruwa, ya zo abu kaza ya same shi, abu kaza ya same shi. Sai ta ce a, ya ce awo, ya ce wannan shine annabi na ƙarshe, shine manzo na ƙarshe wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo. A gaskiya kuma daga nan zuwa wani lokaci mutanen garin da za su kore shi. Da dai ƙarhina zai kai wannan lokacin da ƙarhin zai kai lokacin da za a kore shi, da na kama masa. Kenan kaga menene, malami ne daga cikin malaman Yahudawa, amma kaga ya sani dan ya karanta cikin Attaura, shine ma'ilmanci cikin malaman Yahudawa. Yake cewa da ƙarhina zai kai wannan lokacin da na kama maka faɗa da wanda za su kore ka daga cikin garin. Kuma haka abin ya tabbata.
Yanzu shine da Nana Khadija ta bashi labari, sai ke cewa yanzu ni da aka haifa cikin garin Makka, ga ni kuma dan babban gida da sauransu, kuma a ce za a kore ni a wannan garin. Ta ce ai ce ƙwarai ko kuwa za a kore shi, za a kore ka da cikin wannan garin. Kenan kaga shine har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma, aka isar masa da manzancin sa, a wannan lokacin nan dole ya hijira, ya koma, ya bar garin Makka, ya koma Madina. Daga nan kuma ya zo kuma ya kwada ainihin menene cikin matsala ta ainihin menene, ga matsalar nan ta gida ta mushrikan Makka da kafiran Makka, ya zo ce da kuma su Abdullahi ibn Ubay bin Salul, su kuma ga su tare da shi, amma menene, kuma suna munafurta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alheri ko ɗaya. Ganin suka dama shi kuma abin da akin Abdullahi bin Ubay bin Salul da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar dama ana batu a kura shi shine sarki na garin Madina. To lokacin da ainihin manzo Allah sama ya zo, sai aka ga ai ga ba annabi ya zo, ga manzon Allah ya zo, to wane ne kamata ya zama sarki? Shine kamata ya zama sarki, tunda shine ainihin sarkin duniya gabaki ɗaya. To shine ainihin yin bakin cikin sa da hasadarsa. To dan haka munafurci baya da kyau. Mu yi ƙoƙari mu aje duk inda abu da ke na wanda za a yi zama to cewa da za a kira ka munafiki a kai, ka ƙoƙari ka bar shi, dan munafurci baya da kyau. Dan saboda menene? Yahudawa sun san manzon Allah sallama, sun san zai zo, sun fi sanin sa fiye da 'ya'yan cikunansa, amma menene, sun kasance masu koyi gaskiya. Alhaqqu min rabbika, wannan gaskiya ne daga wurin Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, kaka kasance cikin masu shakka. Ay yukhbiru ta'ala anna al-ulama ahli al-kitab, domin su malamai na ahli kitab ya arifuna sihhati ma ja'ahum bihi rasulullah sallama, sun san siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke zai zo, kama ya arifu ahaduhum, kamar yadda sun san ɗayan su wala da hudansa. Wal arabu kanat tadribul masala, su ainihin Laraba suna buga misali, Laraba suna menene, suna buga misali fi sihhati shay'a, akan inganci abi haza da wannan. Qultu wa qad yakunu muradun, wannan yana kasancewa nufi, wa ya'rifunahu, sun san shi, kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda sun san dan cikunan ƴaƴan cikunan su, min bayna abna'in nasi, da ainihin abin da ke tsakanin ƴaƴan mutane, kullum gabaki ɗayan su. Summa akhbara ta'ala annahum, cewa su ma'a zalika tuhaqqaqu, akan gaskiya, wal intiqan, da yaqinin su, ilimi na ilimi, la yaktumuna al-haqa, sun kasance cewa suna koyi gaskiya, ai la yaktumuna nasa, suna koyewa ga mutane, ma fi kutubihim, abin da ke cikin littafin su, min sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga siffar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hum ya'lamun, alhalin suna sani. Na'am, sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa likulli wajhatin, aka karanta shi ko? Wa likulli wajhatin.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Ci gaba.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wali kulli wajhatun, ga dukkan inda ake fuskanta, huwa muwalliha, duk inda zaka fuskanta, a duk inda zaka fuskanta, huwa muwalliha, to ainihin wannan wajen za ku juya. Fastabiqul khairat, ku yi rigirgi zuwa ga aiki alheri. Kenan wannan wurin ana dai manufa ne akan ainihin abin da ya shahi fuskanta alƙibla. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kulli wajhatun, ga duk inda ka fuskanta, huwa muwalliha, wannan ɓangaren ne za ka fuskanta na ɗakin Ka'aba. Fastabiqul khairat, ku yi rigirgi zuwa ga aikin alkhairi. Aina ma takunu, duk inda kuka kasance, ya ati bikum Allahu jami'a, Allah zai zo muku, zai zo da ku gabaki ɗaya. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ai li yahudiya wajhatun, ai huwa muwalliha, duk inda sun kasance suka juya su Yahudawa, walin nasaraniya, da Nasarawa, wajhatun huwa muwalliha, kai wannan ɓangaren zaka juya na ainihin ɗakin Ka'aba. Wa hadakum wa antum ayyatuhal umma, Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da ku domin ku ne al'umma, ila alqiblati, zuwa ga alqibla wanda za su fuskanci alqibla, kenan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati hiya qiblatu, ita ce alqibla ku. Wa hadhihi al-ayatu shabihatun, wannan aya tana kama bi qaulihi ta'ala, ga ainihin Faɗin Allah madaukakin sarki, li kulli ja'alna minkum shir'a, ga kowannen ku Allah subhanahu ta'ala ya sanya muku shari'a, wa minhaja, da kuma shari'a. Walau sha Allahu, da dai Allah ya so, la ja'alakum ummatan, da Allah ya sanya ko ta al'umma wahidatan, guda ɗaya kenan, ba magana Yahudawa, magana Nasara, duka sai a zama ta musulmi gabaki ɗaya. Walakin liyabluwakum, sai dan abin da sa Allah ya sanya ku ɓangare daban-daban kuma ya sanya muku shari'a, dan Allah ya jarraba ku ne, fi ma atakum, ga abin da zo muku da shi. Fastabiqul khairat, da haku yi wuri zuwa ake alheri. Ila Allahi marji'ukum jami'a, Allah ga Allah za ku koma gabaki ɗaya. Wa qala ha huna aina ma takunu ya'tikum Allahu jami'an, duk inda ko kasance za ku zo ga Allah, gaba Allah zai zo ku gabaki ɗaya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, ai huwa qadir, Allah mai iko ne, ala jam'ikum, akan tara ku, min al-ardi, a cikin ƙasa. Wa in tafarraqat ajsadukum, ko da namomin ku duka sun rididdige sun bi ƙasa, wa abdanukum, da sassan jikin ku, ko da duka sun lalace sun rididdige, Allah subhanahu ta'ala mai iko ne akan ya mai da ku kamar yadda halicce ku daga farko. Wa min haisu kharajta, duk inda ka fita ka annabi Muhammad sallama, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka ainihin fuskanci ɗakin a harami kenan, ka ainihin fuskanci ɗakin Ka'aba. Wa innahu lal haqqu min rabbika, domin shine gaskiya a wurin Ubangijinka. Wa man lahu bighafilin amma ta'malun, Allah bai kasance mai rabkanuwa ba akan abin da kuke aikatawa. Wa min haisu kharajta, duk inda ka fita, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Wannan dai Allah subhanahu wa ta'ala ƙara maimaita, duk inda ka fita ka fuskanci ɗakin Ka'aba. Wa haisu ma kuntum, da duk inda kun kasance kuma al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa wallu wujuhakum shatara, ku fuskanci ainihin ɗakin Ka'aba, ku jiyo fuskokin ku ɗakin Ka'aba. La'alla yakuna lin-nas alaikum hujja, dan kai ya kasance hujja gare ku ga mutane. Illal ladzina zalamu, ga wanda sun kai zalunci, minhum, daga cikin su, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ni Allah. Wal utimma ni'mati, haka nikan cika muku ni'imar ku, alaikum, akan ku, wala allakum tahtadun, ko da za ku shiryu. Dan haka hada amru salis, wannan umarni ne na uku, min Allah ta'ala, daga Allah madaukakin sarki, bi istiqbal al-masjid al-haram, ga fuskanta masallaci na harami, min jami'il aqtar, ga kowane yanki mutum yake na ƙasa. Wa qad ikhtalafu, an yi saɓani, fi hikimati, akan hikima, haza takrar salasa, akan maimaici guda uku, marratin. Faqila, wasu kace ta'kidun, karfafawa ne, la'annahu awwalun nasikhu, wannan shine farko wanda an ka shafe aya, waqa'a fil islam, warta aku a cikin musulunci, alama nasaha alaihi Ibn Abbas, akan abin da Abbas ya zo da shi, wa gairu, da wani sa. Wakila bal huwa munazzilun, an sauka ne, ala aqwali, akan ainihin kasancewa na juyawa. Fal amru, da umarni, al'awwal, na farko, liman huwa mushahidul ka'aba, ga wanda suke ainihin nan cikin ɗakin, cikin ainihin masallaci na harami. Wasan na biyu, liman huwa fi Makka, ga wanda yake cikin Makka, da ma wanda ma ba shi nan kenan wannan wurin. Wa qala Qurtubi, al-awwal liman huwa bi Makka, na farko wanda yake cikin garin Makka. Wasan da na biyu, liman huwa fi Baqi'a, ga wanda yake cikin Baqi'a al-Amsari. Wa salisu, wanda yake na uku, liman kharaja fil asfar, wanda ya tafiya shi kuma yana kan tafiya. Wa rajaha, amma ya rinjaye, hazal jawab, wannan jawabi Qurtubi, na Qurtubi. Wa qila ghayr zalika min ajwibati an hikmati takrar. Wannan ainihin na fuska ne na maimaici akan ci wadda a ainihin fuskanci ɗakin Ka'aba duk inda kun kasance. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kama arsalna fikum rasula.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
ولا تكفرون.
واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kama arsalna fikum rasula, kamar dai haka ne aka aiko muku manzo a cikin ku, minkum, daga cikin ku, yatlu alaikum alkitaba, Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, domin ya tsarkake ku, wa yu'allimukum alkitaba, ya sanar da ku littafi, wal hikmata, da hikima, wa yu'allimukum, sannan ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamun, abin da ba ku taɓa sani ba, abin da ku kasance kun sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fazkuruni, ku ambace ni, azkurkum, za a ambace ku, washkuru li, ku gode min, wala takfuruni, ka ku butulce min. Yuzakkiru ta'ala ibaduhu almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala yana ainihin tunatar da bayansa mummunai ma an'ama bihi alaihim, akan ni'imar da Allah ya musu, min ba'asir rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan aiko wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka yi ilaihim cikin su, yatlu alaihim ayatin lahi, yana karanta musu ayoyin Allah mubayyinatin, wanda suke bayyanannu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, ay yutahhirukum min raza'ili akhlaqi wa danasi. Maza sama yana tsarkake ku daga ainihin mummunan ɗabi'u da kuma ƙazanta ta rayuka, datti na rayuka, wa af'alil jahiliya, da abubuwan da aka aikatawa na lokacin jahiliya. Wa yukhrijuhum, kuma yana fitar da ku, min zulumati, daga cikin duhu, ila nur, zuwa ga haske. Alqur'ani shine haske. Wa yu'allimuhum alkitaba, sannan kuma yana sanar da ku littafi, wa huwa alqur'ani, shine alqur'ani, wal hikmata, ita kuma hikima, wa hiya sunna, shine ainihin sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa yu'allimuhum ma lam yakunu ya'lam, sannan kuma shi sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba. Fakanu fi jahiliya, ya kasance a lokacin jahiliya, juhala'a yasaffahuna bil uqulil gharar, sun kasance a lokacin jahiliya mutane suna ainihin wawanci da ainihin hankalinsu da ainihin karkata mai ɗimbin yawa. Fantaqalu bi barakatin risalati, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ciro su daga wannan da saboda albarkan manzancin da ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ila halil awliya'i, zuwa ga ainihin jujuyawa na ainihin waliyan Allah, na'am, ulama'u, da malamai. Fasaru a aqaman nasa ilman, sai ya sanar da su ilimi, wa barrahum, da kuma biyayya su, quluban, na zukatansu, wa aqallahum takallufan, da kuma ƙarancin su, wa asdaqahum, da kuma gaskanta da suke yi. Sun kasance masu gaskanta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Allah subhanahu ta'ala ya ainihin goranta wa mu'minai, iz ba'asa fihim rasula, lokacin da ya aika musu manzo, min anfusihim, daga kawunan su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyi, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su. Wa zalika man lam ya'rif qadara hadhihi ni'amati, wannan shine wanda bai san abin da yake na kaddarawa ta ni'ima wadda Allah subhanahu ta'ala yayi ba. Fa qala ta'ala: alam tara ila allazi baddalu ni'matallahi. Shin ba gani ga wanda suka ainihin canza ni'imar Allah ba, da ainihin cewar da Allah subhanahu ta'ala ya aiko musu manzo, sannan kuma har yau suka juya manzo baya? Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa fazkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni kuma zan ambace ku. Washkuruni wala takfuruni, ku gode min kuma kan ku kafirce min. Qala ba'd ahli ilm, sashi na malamai suka ce inna Allaha yazkuru man zakarahu, Allah subhanahu ta'ala yana ambaton wanda ya ambace shi. Kenan kace subhanallah walhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala shi ma zai yabe ka. Wa yazidu man shakarahu, Allah subhanahu ta'ala yana ƙara ma wanda ya gode masa. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima kace alhamdulillah, kana istighfari, sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara maka. Wa yu'azibu man kafarahu, Allah subhanahu ta'ala yana ainihin yi ma wa waɗanda suka butulce, suka ƙi gode ma ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya musu, yana musu azaba. Wa fi hadisi, a cikin hadisi sahiha, a cikin hadisi ingantacce, ya qulu Allah ta'ala: man zakarani fi nafsihi, duk wanda ya ambaci Allah a cikin rayuwarsa, zakartuhu fi nafsi, Allah subhanahu ta'ala zai ambace sa a cikin rayuwarsa. Wa man zakarani fi mala'i, duk wanda ya ambace ni a cikin wata al'umma, zakartuhu fi mala'i khairan minhu, Allah subhanahu ta'ala zai ambace shi a cikin wata ainihin ɓangaren waɗansu waɗanda suka fi su zama alkhairi. Kenan duk lokacin da ka kasance kana ambaton Allah madaukakin sarki, to Allah subhanahu ta'ala zai ambace ka tare da mala'iku wanda suke sun fi mutane alkhairi. Sannan wa qala ta'ala: washkuru li wa la takfuruni, ku gode min kar ku butulce mini. Amara Allah ta'ala bi shukrihi, Allah subhanahu ta'ala ya yi umarni ga a gode masa, wa wa'ada ala shukrihi bi mazidin khair. Allah subhanahu ta'ala ya yi alƙawari ga duk wanda ya gode masa zai ƙara masa.
Fa qala ta'ala: iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shela, Ubangiji ya yi shela, la in shakartum, in kuka gode masa, la azidannakum, zai ƙara muku. Kenan kaga duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka ni'ima, ai duk wani mai kuɗi da ka gani a cewa wani mai kuɗi na, ai ba kuɗi ne ya samu ya fara jari da shi ba har ya zama mai kuɗi. An yi zama ana yawo ko an yi zama ana barantaka, sai ya zama to mai gode ma Allah, abin da annabi ban shi bai tsina mashi jiya. Sannan har ya kai ya fara tashi sana'a, mai wara tabul ya fara, har ya kai ga mangaza. Tsananin godiyar da yake ma Allah, sai ga Allah yana ta daga shi, yana yi sama, yana daga. Kenan godiya yake ga Allah, sai Allah yana ƙara shi sama. To in ka zama to cewa da kana san Allah subhanahu wataala shi maka ni'ima, to ka zama to mai godiya ga Allah. Duk lokacin da ka hita ka samo jika guda, haka ce a wani miliyardar na kaza kaza, kar ka ma tunanin wannan, kai tunanin abin da Allah subhanahu wataala ke baka, kana gode masa, sai ga Allah subhanahu wataala ya sa masa albarka. To kaga a nan wannan wurin Allah subhanahu wataala, la in shakartum, in kun gode min, la azidannakum, sai in ƙara muku, wala in kafartum, in kuka butulce, fa inna azabi la shadid, azaba tana da yawa. Kenan kakkace wai sai ai maka azaba ta wuta ita ce azaba. A'a, duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya baka ba gode masa ba, to sai ka ga cewa baka isa sutura ƙwarai ba. Sannan kuma har yau kuma ya zama to cewa da yana baka kuma ba a ga wannan inda wannan samu yake, dan babu wani alheri da ke tattare da kaya. Amma in Allah yana baka kana masa godiya, ko da baka da kana gode ma Allah, sai ga cewa da ai taimaka sananta ya wani shara abu kaza. Dan haka wanda duk kaga ya zama mai kuɗi, daga ƙasa ne ya fara har ya haye. Kenan dan saboda haka ka zama to mai godiya ga abin da Allah subhanahu wataala yake baka. Kar ka zama to kullum kana samu amma kullum kuka ke, mu dai wallahi wannan ba mu gane ba, ko rakiya samun kaza ko abin da ya kamata hakan ga. Wannan shine butulci, shine kuma kafirci. Kenan fa inna azabi la shadid. Kenan wannan azaba kullum Allah zai baka cikin wannan azaba, kullum babu godiya, kullum babu godiya, ka samu babu gode ma Allah. Kenan kaga wani yana nan shi kuma bai zama to cewa dan samun shi bai ta karya karya, amma ga asirin shari'a. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gode masa da kaɗanin da ya ba mu, na saboda duk lokacin da gode ma Allah, Allah subhanahu wataala zai maka ni'ima wadda ta fi wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah kuma mu lada, wannan muka kuskure, ƙarancin ilimi ne, Allah ka yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakun minal khasirin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalatu wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.